Dukkan wasu matsaloli da wasa da al'aura, ma'ana istimna'i, yake haifarwa, wanda muka kawo magani da za a haɗa a riƙa sha, wanda kuma a ƙarshen wannan bayani muka yi alkawari in Allah ya nufa za mu kawo fa'ida wacce za a haɗa domin a riƙa shafawa a gaba, musamman wanda gabansu ya yi rauni ko kuma suke saurin kawa ko kuma gaban nasu ya janye ya zama ƙarami, ma'ana ya ƙanƙance sanadiyan yawan aikata wannan abu, wato istimna'i. To a yau insha Allah ga wannan fa'ida za mu kawo muku ita, amma a kafin nan, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su yi subscribe na wannan tasha mai albarka, su danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu masu muhimmanci a lokacin da muka ɗora su. Da farko abubuwa guda uku ake buƙata. Abu na farko shine za a samu zait laws, an je Islamic chemist ana sai da shi. Sannan za a samu man na'ana'a, sannan za a samu man hulba. Zait laws, na'ana'a.